Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirinmu mai albarka da gyaran rayuwa cikin kwana 30, wanda shafi na yanar gizo na Radiant Ummah Podcast ke ɗaukar nauyin kawowa a kowace rana a wannan wata mai albarka na Ramadan. Alhamdulillah, ‘yan uwana masu albarka, taken wannan darasi namu na yau shine mahimmancin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala a Ramadan. Na'am. Zikiri yana daga cikin ibadu mafi sauƙi amma mafi girman lada. A watan Ramadan, lada yana ninkuwa, don haka yana da muhimmanci mu riƙa ambaton Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci, domin Allah maɗaukakin sarki yana cewa lalle da ambaton Allah ne zukatu suke samun nutsuwa cikin suratul Ra'd aya ta 28. Babban darasi a 'yan uwana masu karamci da albarka da zamu ɗauka a nan shine zikiri yana kawo nutsuwar zuciya, yana rage damuwa da tashin hankali, yana ƙara lada. Ambaton Allah subhanahu wataala yana daga cikin ayyukan da Allah subhanahu wataala yake so. Sannan yana wato kare mutum daga shaiɗanu. Mai yawan zikiri yana cikin kariyar Allah subhanahu wataala da garkuwar Allah subhanahu wataala da tsaro irin na Allah maɗaukakin sarki. Sannan yana wato sauƙaƙa ibada. Zikiri yana taimakawa wajen ƙarfafa imani. Lalle misalin zikiri, yan uwa masu albarka, irin su subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, astaghfirullah, la ilaha illallah. Lalle wa'annan suna daga cikin manyan zikirai. Sannan karatun Alƙur'ani shi ma zikiri ne, domin akwai ayoyin Ubangiji, akwai sifofin Ubangiji, akwai wato sunayensa tsarkaka, sannan akwai shi kansa wato karatun Ƙur'anin gabaki ɗayansa. Kowane harafi in ka karanta lada ne, kowane harafi lada ne. Kaga wannan ya kasance shi ma babban zikiri, domin kana karanta Ƙur'ani kamar kana tuna da Ubangiji maɗaukakin sarki ne. Yayan uwana masu albarka, kada mu bari harshen mu yi shiru daga ambaton Allah subhanahu wataala, musamman a wannan wata mai albarka. Yana da kyau mu ci gaba da ambaton Allah, domin ka ambaci Allah, Allah subhanahu wataala zai ambace ka. Me ambaton Ubangiji? Zaka samu kariya da tsaron Ubangiji da dukkanin wani abu da kake muradi kake so Allah subhanahu wataala ya ma, to Allah zai wato yi maka wannan abubuwan sakamakon ambatansa da kake a kowane lokaci. Ambatan Allah ya fi ambatan wani abu saɓanin haka. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu yawaita zikiri, masu yawaita ambatansa. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.